Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, wato Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Turƙashi wani sabo, turƙashi wata sabuwa. Wai wannan shahararren mawaƙin nan, wato Hamisu Breaker, inda ya faɗa soyayya da 'yar gidan shugaban ƙasar Nijar, inda labarin bai baza duniya ba sai a halin yanzu. Inda shi Hamisu Breaker ya ce shi wannan yarinyar ta mai yana son ta ma da aure. Shi kuma shugaban ƙasar Nijar ya ce a'a, ba zai ba wa mawaƙi 'yarsa ba ko ɗan fim. Ko da 'yan ƙasar Nijar da suka ji wannan batu akan Hamisu Breaker zai auri 'yar gidan shugaban ƙasar, sun nuna farin ciki da jin daɗi akan haka, saboda su 'yan Nijar suna son Hamisu Breaker sosai. Don a yanzu ma Hamisu Breaker baya akan haka. Shi yanzu a taƙaice dai Hamisu Breaker baya ƙasar Najeriya, yana ƙasar Nijar da kasuwancinsa. Su kuma 'yan ƙasar Nijar suna mugun yin Hamisu Breaker, sai sa da suka ji wannan labari ba su yi wata wata ba, suka yi nuna mai farin ciki da jin daɗin haka. To amma ita yarinyar ba a ji ta bakinta ba, shin tana son Hamisu Breaker ko kuwa ba ta son shi? Amma shi babanta ya ce tabbas ba zai aura wa ɗan fim ɗansa ba ko kuma mawaƙi. To shi kuma Hamisu Breaker ya ce yana so, tabbas yana son wannan yarinyar da aure. In dai za ta Ko da jin haka sai Hamisu Breaker ya ce wa yarinyar in dai za ta amince da soyayyarsa, don a kwanan nan ma akwai waƙar da za su buga su yi tare. To shi kuma shugaban ƙasar Nijar ya ce tabbas ba zai ba wa Hamisu Breaker auren 'yarsa ba. To dai mai saurare, ka a sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode mai saurare. Mai saurare, sai ka daure ka ci gaba da bibiyan mu domin kawo ma wannan ƙarashin ci gaban labarin. Mun gode mai saurare.